Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai suna Nishaɗin Masoya, wanda muke karanto muku wannan littafi mai suna Da Babu Kishiya, wanda a yau muke cikin kashi na uku. Zuwa ta girgiza kai ta ce, "A idan ka sake ta a yanzu baka da hujjar furtawa, barantana nunawa. Idan ka ce ta wuri na ka san wannan babu wanda zai yarda, tunda ni kishiya ce. Kuma kai ne kawai kake da tabbaci akan zuciyarta banda sauran mutanen gari. Saboda haka ina baka shawarar ka tsaya ka kama ta da hujja dumu-dumu kafin ka zartar." Alhaji ya ce, "To wace hujja zan jira? Ai ba zan iya bari yau yarinyar ta kwana a gidan nan ba." Suwaiba ta ce, "A'a Alhaji, mu fi komai a sannu, gaggawa aikin shaiɗan ne. Gobe ka dawo a sace, idan ta kwashi kayan aikinta ta shiga sai mu je ka ritsa ta." A fusace ya jawo lokar gadonsa ya ɗauko biro da littafi ya yi takarda ya rubutu. Suwaiba kamar za ta yi kuka ta ce, "Yanzu Alhaji ba za ka dubi hanzari na ba? Ashe ban kai na baka shawara ka ɗauka ba." Ya ce, "Ai na ɗauka, na dai rubuta ne kawai saboda goben ba sai na ɓata lokaci ba." Ya saka takardar a lokar har ya hanyar fita, sai kuma ya dawo ya zauna yana huci. Suwaiba ta fita ta kawo masa abinci, tana yin komai a sanye. Sai tausarsa take cike da makirci. Yayin da Hajara ko ta kwana ranta fes don bata taɓa zaton akwai wata matsala da take shirin tunkarar ta ba. Haka ma Suwaiba ta kwana da farin cikin sanin gobawar haka sunan Hajara sakakkiya. Tana gidansu ta fara lissafin iddarta. Ta shiga sabuwar rayuwar kunci, ta shiga sabuwar rayuwar kunci. Shi ko Alhaji a nashi ɓangaren bacci rabi da rabi yayi shi. Har ya kagauta goban tai dan ya ga zahiri. Sosai yake nadamar ƙara aure. San bai taɓa zaton haka Hajara take ba. Sosai mamakin waya shi duk jinin da take faɗa har ma da nuna tana cikin damuwa ƙarya take, har ta san ta ci ga zoɓo saboda ta nuna masa shaida ko da ya nuna bai yarda ba. Duk iya tunaninsa ya kasa gano me ya mata da ta yi masa hakan. Me take nema a gurin mazan waje? Kuma sannan ta san ba ta san shi, me yasa ta amince ta aure shi? Washe garin ma jiya ya kamar kar ya tafi kasuwa, sai da Suwaiba ta lallaɓa shi ya tafi. Suka tsaya akan 12 tana yi zai dawo. Hakan ko aka yi, 12 da mintuna ya dawo gidan, ya shiga ɗakinsa a sace ba tare da Hajara ta sani ba. Suwaiba da ke hakimci a falo tun safe ta gaba ta tsare ko sallah azhar bata tashi ba har ƙarfe 4:30 ta yi. Sai a lokacin Hajara ta fito don ta yi amfani da maganinta. Da yi wasu ba kallo ɗaya ta shiga kicin ta ɗauko robar da take amfani da ita da kofi ta koma ɗakin. Alhaji take zaune cikin zulumi sai gani ya Suwaiba ta shigo ta kama hannunsa suka zagaya bayan ɗakin Hajara. Tar suke kallon ta ta window suna kallon lokacin da ta ɗauko Ƙur'ani. Haka ma ganyen magarya da ta ɗauko Alhaji ya gane shi. Sai ya tuna shekarun baya da mahaifin shi Malam yake raye. Duk ranar Juma'a sai ya zaunar da su ya yi musu makamancin wannan abin da take shirin yi da sunan rigakafin karya sihiri. Kuma ya fara gaskata a sanda ya ji tana karanto irin ayoyin da har yau bai manta da su ba. San bai ji ta ambaci sunan shi ba har ta gama ta fara shafa a jikinta. Jiki a sanye ja Suwaiba gefe ya ce, "Wannan ai rigakafin karya sihiri take yi. Ko dai yin sihirin ba?" Suwaiba ta faɗa tana yi masa wani kallo. Ya ce, "Mu je zan yi bincike tukunna." Ta yi gaba yayin da shi kuma ya tsaya yana amsa kira. Kamar kububuwa haka ta shiga ɗakinsa ta buɗe lokar ta ɗauko takardar jiya ta nufi ɗakin Hajara cikin sauri. Yadda ta banko ƙofar ya saka Hajara ɗagowa zabure. Suwaiba ta jefa mata takardar ta ce, "To matsiyaciya, yau ne ƙarshen shan ruwanki a gidan nan, sai ki fara lissafin kwanakin iddarki. Ki fara yi kwanki tanadin yadda za ki sarrafa sabuwar rayuwarki ta kunci." Da sauri Hajara ta buɗe takardar, ƙirjinta yana buga, "Ni Alhaji Shamsu na saki matata Hajara saki uku." Abinda ta gani kenan a takardar. Ta tashi tsaye zuciyarta kamar za ta faso ƙirji. Ta kasa furta ko da kalma ɗaya. Daidai na Alhaji ya shigo ɗakin yana yi wa Suwaiba kallon tuhuma. "Suwaiba, me yake faruwa?" Alhaji ya tambaya yana kallon Hajarar take hawa ya riƙe da takardar. Hajara ta ce, "Amma Alhaji, na faɗa maka ina kan neman magani. Me yasa zaka mini haka? Wannan hukuncin ya tsauri fa, har saki uku. Lalura ce fa, kana da 'ya'ya mata. Idan Allah ya jarabce su da irin wannan mijin ya yanke musu irin wannan hukuncin, ya zaka ji?" A hasale Suwaiba ta ce, "Mugun fatan ke kare akan ki da ahalinki. Ke ma alhakin mutanen da kika cuta ne yake bibiyar ki. ‘'Ya'yana ba za su zalunci kowa ba, saboda haka alkhairi za su tara a gidan auren su." Alhaji ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suwaiba, wane ne ya baki izinin ɗauko takardar nan ki bata?" Tana juya ido ta ce, "To Alhaji, me zaka jira? Ko kana nufin zaka ci gaba da zama da wacce take bin mazan waje da aurenta? Zaka zana da wacce bata fatan haɗa shimfiɗa da kai ne?" Kalmar bin maza ta daki zuciyar Hajara sosai, ta shiga sabon tashin hankali. Alhaji ya ce, "Hajara, tun farko me yasa kika aure ni kin san ba kya so na ne? Me na rage ki da shi da kika zaɓi kula wasu mazan da aure na akan ki? Me yasa baki ce na sauwaƙe miki ba?" Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Allah shine shaidata. Ban san komai ba akan waɗannan maganganun da kuke jifa na da shi." Da kalli Suwaiba ta ce, "Na san wannan duk makircin ki ne. Kar ki manta, Allah yana kallon komai da kowa. Zai tsayar da mu ranar shaida, kuma abin da kika min insha Allah sai an yi wa 'ya'yanki." Alhaji ya ce, "Ke Hajara, idan kika sake ambatar ‘'ya'yana kika nema musu masifa, wallahi ko ta ce za ta raba mu." Ta zauna a bakin gadon tana hawaye cikin rashin sanin abin yi. Ya kalli Suwaiba ya ce, "Ki fice." Ta fita tana jin ranta fas. Ya kalli Hajara ya ce, "Biki amsa min tambayoyina ba.
Cike da takaici ta ce, ba da lokacin nan, dan ba su da wani amfani, tunda ka riga ka yanke hukunci. Idan kun cuce ni kai da matarka, Allah ya bi min haƙƙina. Daga haka ta tashi ta buɗe safe ta fara fito da kaya. Alhaji ya fice jikinsa ya sanyi, duk da baya nadamar sakinta tunda yana da hujjar yin hakan. Yana fita ta tsaya da fito da kayan, ta ɗauki waya ta kira yayanta. A taƙaice suka gaisa, ta ce, yaya, Alhaji fa ya sake ni yau. Ya sake ki? Ya katse ta da tambayar a razane. Tana kuka ta ce, eh. Ya ce, yau ga bakin labari, yanzu Hajara ba za ki wa kanki faɗa ki rungumi maraicin ki ba? Yaushe aka yi auren? To ki rufa mana asiri, yanzu dai ki zauna ki iddar ki, ko Allah zai sa mai da ke kafin ki gama. Ta ce saki uku ne, bai halatta ne zama idda a gidansa ba fa. Ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wai ma wani mugun abin kika yi masa da har ya miki saki uku? Ta ce wallahi ban sani ba, ban san komai ba, makircin kishiyata ne kawai. Ya ce to ai shikenan, tunda haka kika zaba, sai ki tattara ki zo ki ci gaba da zama cikin yara, kina hana mata na sakewa, ga nauyi ya karu a kaina, kai wannan ai masifa ce. Ya kasa kiran, sai ta boyar da kallo tana sake sakin sabon kuka. Da ce saki ɗaya ne ko biyu, tsaf za ta je ta duka ta ba Alhaji haƙuri saboda ya mayar da ita. Tana ji a jikinta gara zaman gidan nashi durin tsi akan zaman gidan yayanta, wanda san baya son jininsa ya raba arzikinsa, ga 'ya'yan shi ƙananan yara wanda da a ce Allah ya bata haihuwa ta tuni tana da waɗanda suka fi su, amma sun yi mata raini kyakkyawa. Uwar gidansa ko kamar za ta cinna mata wuta saboda ƙiyayya take ji, ko tsakar gida ta fito suka haɗu sai ta bi ta da harara, kuma ta girme ta da shekaru, har gara amarya bata raina ta ba, sai dai ita ma kada ranka da haka rayuwar take. Tsaf ta gama haɗa kayan sakawarta ta je ta tattara na kicin, duk da ta da su ɗaki sai isha'i ta gama haɗawa, sai ta yanke ta bari sai gobe kawai ta tafi, saboda haka ta yi kwanciyarta. Bacci kaɗan ta yi saboda tunanin yadda gobenta za ta kasance. To washe gari da sassafe ta kira ya Sani ta ce masa ya za da kwasar kayan, sai ya tsaki kawai ya kashe wayar. Ƙarshe sababbin kulolinta ta saka a hijabi ta kai kasuwa ta siyar, sai ta taho da masu kwasar kayan. Ƙarfe 1 mota ta tsaya ƙofar gidan yaya Sani. Aka juya kaya, ta sa yaran unguwa suka shiga da su. Hawa uwar gidan yaya ta fito da yaran ta tara ƙofar gida ta ce, Hajara, da izinin wa aka shigo mini da tarkacen gida haka? Bayan Hajara ta saba jin haka daga bakinta ba, dan ta sha kiran gidan nata a cewar ta na yayanta ne, saboda haka bata wani damu ba. Hawwa'u, kin manta matsayina a wurin mai gidan ne da har zaki tare mini ƙofa? Hawwa'u ta ce, sannan matsayin naki ne yasa na tsaya magana da ke. Shi Sanin ne ya ce akwai wajen ajiye shirgin ki a nan? Cike da bakin ciki Hajara ta fito da waya ta kira yaya, yana daga ta ce, yaya, kai ne ka hana ni shigar da kayana gidanka? Wasu kaya kuma? Ya tambaya na haɗa gida. Ta ce kayan ɗaki na mana, ga na ƙofar gida wawa ta hana ni shiga da su. Yanzu kuma idan muka hayaniya sai ka ga laifina. A zabure ya katse ta da faɗin, ke don Allah ya isa. Wace irin hayaniya ana zaune kalau ki tare da mace a ɗakin mijinta ki ce zaki mata hayaniya? To dawa ne ya ce miki akwai wurin ajiyar kayan ɗakin ki a gidan nan? Ke makauniya ce? A zaure zaki bar su ko a tsakar gida? Shikenan, abin da ta ce kenan ta kashe wayar. Tana ƙoƙarin mayar da kwallata Hawwa ta juya ta koma gidan har da rufo ƙofa. A dole ta sa yara su jera mata kayan, ta ba zama neman dillalai. Kafin magariba ta samu ta sayar da kayan arha, na kicin ɗin kuma ta shiga da su. Da niyyar su ma siyarwa za ta yi. Tamkar ita ce ta nemi sakin nan. Haka ya sani ya rufe ido ya dinga surfa mata masifa da gori kala-kala. A gaban matansa da yayansa kwa. Haka dai ta yi shiru tana share hawaye. Baccin kunci ta yi. Tana ta tunanin mafita. Ta fara tunanin koma a ƙauyensu ta zauna a can. Sai dai ta san tana zuwa za a nema mata mijin aure. Ita kuma ba ta jin za ta iya rayuwar ƙauye. Saboda haka take ganin gara ta jure. In dai Allah ya sa ta gama idda, zamanta a gidan na takaitaccen lokaci ne insha Allah. Washe gari yadda aka yanka wa yara biredi haka aka bata. Kafin ta tashi daga bacci ma shayinta da ke dan kofi a buɗe har ya sanyi salam. Da kai ya sa ta kisha. Ta leƙa ta aika yaro ya siyo mata abin karyawa. Wannan ɗaki ta yi a ranar. Da daddare da ya Sani da ya kira ta suka zauna a tsakar gida. Ya sanya murya sosai ya ce, Hajara, tunda har aurenki ya mutu, na san zaman gidan nan ya kama ki, tunda baki da wanda ya fi ni. To ni kuma kin ga yanayin kasuwar ta sai godiyar Allah. Wallahi samu na yi baya. Dan abin da nake samu bai taka kara ba, baranta na ya karya. Ga mata biyu ga 'ya'ya. Yasa nake ganin zaman ki a gidan tamkar ƙarin nauyi ne gare ni. Amma ba ki ki nake ba. Da ci ga ina ta faɗa, wani abin ya kamata ma ki duba kafin ki aikata. Kin yi girma da zaman gida. Ta katse shi da faɗin, wallahi duk na sani yaya, kuma baka fi ni son na ganni a ɗaki na ba, amma babu yadda zan yi da ƙaddara. Ya ce haka ne da ƙaddaran ma, to yanzu dai ki yi haƙuri da maganar da zaki ji daga bakina. A gaskiya Hajara, ina ganin kina aje kayan abincin ki kina yin girkin ki, sai ya fi mana kwanciyar hankali baki ɗaya. Kin ga kin yi girman da kin wuce a dinga san miki abinci, wani abin ka girme shi fa, amma ya kika gani? Ta sauke numfashi ta ce haka ne, sai dai kuma wane ne zai dinga kawo mini kayan abincin? Sai ya ce a wani wace irin magana ce, ke nufin ki zama zaki? Ke nufin ki zama kika zo ki miƙe kafa? Komai ne miki? A sana'a zaki kama, ki dinga bukatun ki a hankali kwanci. Ta ce to shikenan, zan duba abin da zan yi. Ya ce yanzu ai kina cikin idda, bai dace ki ta gadari a titi ba, amma ba na ga kin siyar da kayan ɗakin ki ba.
Ta gyaɗa kai alamar e. Ya ce ki haɗo kuɗin ki bani na saka a kasuwa na dinga juya, duk wata sai na dinga baki riba ki. Duk sanda kika tashi yin wani auren sai na baki uwar kuɗin ko? Ta ce eh, hakan yayi, na gode. Ta shiga ɗaki ta ɗauko 300,000 ta bashi. Ya ce sai an fara zai ga abin da za ta dinga samu duk wata. To da sauran kuɗin hannunta ta siyo kayan abinci, komai da komai, ta fara amfani da ɗan ƙaramin gas ɗin da Alhaji ya siya mata. A ranar ta fara girkin ta, Hawa'u tana ta mata habaici, wanda zuwa yanzu ya rage damunta, don idan da sabo ta saba wayan zungura mai ciki. Haka ta dinga sarrafa rayuwar har aka yi wata ɗaya da karɓar kuɗinta. Ko ya Sani bai mata zancen ba dai. Sai da ta tambaye shi da ƙyar ya bata 20,000, ya ce ba ci riba arziki da kuɗin nata ba. Haka yake bata duk wata, wanda ba isar ta kuɗin yake ba. Ƙarshe dai a wata na ukun ta ce kawai ya bata 100,000, a cikin kuɗin za ta fara sana'a. Nan fa balli ya tashi, ya dinga bala'i yana cewa bata yarda da shi ba kenan. Ƙarshe ya ce zai bata duka kuɗinta amma ta bar masa gida. Da tafi duk inda za ta je. Jikinta ya sanyi, ta ce shikenan ya bari. To shine fa daga nan ya ƙara mata yake bata 30,000. A ranar da ta kammala iddata ta same shi ta faɗa masa, don ya ce mata tana gama ta sanar da shi yana da wani shiri, duk da bata san dalili ba, amma sai ta faɗa masa ɗin don ta ji shirin nasa. Ya Sani ya ce to alhamdulillah, yanzu dai kin zama free kenan. Miji yana fitowa zaki iya yin auren ki ko? Ta ce insha Allah. Ya ce to dama akwai wani bawan Allah da nake son ki aure shi. Ba wani babba ba ne. Ina gama da kaɗan zai girme ki. Sun rabu da matarsa ne. Kamar naji ya ce ma sau biyu yana yin auren. Yanzu dai Allah bai kawo wata da yake so ba. Yana da 'ya'ya uku. Ban dai sani ba mata ne ko maza. Yayan shi ne abokina. Da na bashi labarin auren ki ya mutu, ya kawo shawarar kawai mu haɗa ku. Hajara ta shiru tana tunanin ita ma za ta so ta sami miji ta yi aure da wuri. Don koya ta san zaman gidan mijin zai fi mata zaman gidan yayan nata wanda take jinta a takure, kuma ta ci da kanta ta yi wa kanta duk wasu hidima, amma tana buƙatar bincike don ta san sanadin mutuwa auren nashi don gujewa auren ce kana yi ka. Yayan ne ya katse mata tunani da faɗin, ya dai Hajara, ko dai ba auren ba ne a gabanki? Ta sauke ajiyar zuciya ta ce ba haka ba ne yaya, amma akwai buƙatar a fara bincikar halinsa tukunna. Auren su biyu yana rabuwa da matan. Ba mu sani ba ko daga halinsa ne. Kar a zo auren ya kasa kaiwa Talata baranta na Laraba, sannan ko da an tara halinsa babu matsala, akwai buƙatar mu fahimci juna. Ya zama auren soyayya aka yi ba na haɗi ba. Tana kaiwa aya ya Sani da yake ta gyaɗa kai kamar ƙadangare ya ce a lalle Hajara, da alama na ɗaure miki da yawa. To ke ashe zaman gidan ma daɗi ya miki ashe. A zamanin da kika samu mai rufin asiri zai aure ki har sai kin tsaya wani zarfafa bincike. Na gama dai an ce wala ta jassasu. Kuma yaron nan na ce miki dai kanin abokina ne. Zan haɗa ki da wanda zai cuce ki ne? Ta ce amma shi an tuntuɓe shi yana so na, kuma ni ma gaskiya sai na fara ganin shi idan na ji ina son shi. A fusace ce shi ke na Hajara, ki ce ki nemi soyayya ki aura. Allah na tuba, har menene so? Ko ba a nan ƙofar gidan kuke cin soyayyar da tsinke ba ke da Alhaji? Yanzu ba gashi ba je ko ina ba, abin ya zama tarihi. Inda kika auri mai halaye masu kyau, yana baki ci da sha, sutura, magani, kuma baya cin zarafin ki, to ko babu so kawai ki gode wa Allah. Idan kin ga kuma da takura to ki sanar min, sai na faɗa musu haƙura kawai su nema masa wata. Hajara ta ce a yaya, ya zo ɗin dai mu ga juna sai mu ga abin da Allah zai yi kuma. Ya ce haba ko kefa da ki je ki aure a inda kishiya za ta hana ki zaman lafiya, ba gara ki aure mara mata ba, in 'ya'yansa kuma ki rungume su yadda baki taɓa haihuwar nan ba, ke ma za ki ji daɗin riƙe 'ya'ya, kin ga za su taso kamar naki ko? Hajara ta ce haka ne yaya, Allah ya sa alkhairi ne. Ya amsa da amin ya fice. Shiru ya bai sake ce mata komai ba, tana ta zuba idon zuwan bazawari ta ji shiru. Sai da aka yi sati 2 kwatsam sai ga yaya ya dawo daga kasuwa da la'asar, ya shigo yana ta washe baki, ya fita da tabarma waje. Babu jima ya shigo ya miƙa Hajara kuɗi ce ta ƙirga. Ta karɓa da mamaki ta fara ƙirgawa. 150,000 ne a nan yaya, ta faɗa bayan ta gama. Ya ce to madalla, sadakinki ne yanzu aka kawo, an tsayar da ranar aure sati 3 masu zuwa. Sati 3? Ta tambaya da mamaki. Ya ce eh mana, ai ne miki bayani na. Ta ce a'a yaya, ba mi haka da kai ba. Ta yaya mutum bai zo na gan shi ba kawai a karɓi sadakin shi? Ya ce to kenan dai Hajara baki amince ba. Ashe duk wani tsari da nake don inganta rayuwarki na rufa miki asiri a banza kike kallo na. Na girgiza kai ta ce ba haka ba ne yaya. Amma ai ya kamata a ce ya zo mun fahimci juna tukunna. Ya ce to Hajara baya garin. An ce ba a nan yake aiki ba. Kuma ni ma fa na yi duk wani bincike kuma ina ga hakan ya wadatar. Kuma zai da dole kafin a sati 3 zai zo ku gana. Ta ce amma duk da haka har ya amince zai aure ni, amma ko marmarin gani na bai ba, kuma ko baya gari ai akwai waya. Sai ya nemi namba ta in dai ba dole aka yi masa akan auren ba. Ka duba wannan lamarin fa yaya. Yaya ya ce to kin san kowa dai da yanayin halin shi, amma zai musu magana. Zai kira ki ku dinga waya kafin ya daɗin. Ta yi shiru, san bata ji nutsuwa da auren ba. Yaya ya tashi ya fita ya bar ta riƙe da kuɗi tana nazari. Washe gari da daddare ta ga kira da bakuwar namba. Tunda ta ɗaga ta ji namiji ne, jikinta ya bata shi ɗin ne. Suka gaisa ya ce Hajara sunanki ko? Ta amsa da eh. Ya ce masha Allah, ni sunana Sa'id.
Abubuwa ne suka min yawa, shi yasa ban zo ba tukunna. Amma ina ga gobe zan zo sai mu gaisa ko?" Ta ce, "Ka da garin ne?" Ya ce, "Ai dama ina nan. Ni ma fa auren sai a satin nan na san da shi. Zan zo dai gobe." Ta danna mamakin da suka ɗan yi hira har take jin labarin 'ya'yansa. Washe gari ya zo da daddare suka ƙara gaisawa. Cikin manyan kayayyaki. Ya zamba da turare, amma san bata yadda da kamalarsa ba. Bai jima ba ya mata sallama ya tafi. To tun daga ranar bai sake zuwa ba, amma kullum yana kiranta a waya su gaisa. Ita dai sam ta kasa nutsuwa da auren nan. Bayan sati ɗaya, auren ya rage sati 2 kenan. Sai ta sami ya Sani da zancen kuɗinta don ta kayan ɗaki. Sai kuwa ya fitattake ya fara faɗan ya za ta kashe ɗan kuɗin da ake juya mata tana samun riba da shi. Da mamaki ta ce, "To yaya, na ga dama dai ina yi ne saboda na ci abinci na rufa kaina asiri. Yanzu kuma tun da ka yarda da wanda zan aura, ai na san ba zan rasa abinci ba. Kuma idan ban sai kayan ɗaki ba, a haka za a kai ni gidan miji babu komai?" Ya ce, "Abin da zaki duba Hajara, ba mu san gobe ba. Idan har kika zauna haka taro ko sisi ba sa shigo miki, rayuwar ba za ta yi miki daɗi ba fa. Shi wannan bawan Allah da zaki aura, na san ba zai rasa katifa a ɗakinsa ba. Ai sai ki haɗa sauran kayan kicin ɗinki, kina da zanin gado da labule. Ki je ki haɗa ɗakin zaman ki, ke fa ba budurwa bace. Barantana wani ya yi miki gori. Ke kuma an yi miki gori sai me? Idan kika duba rayuwar ma gaba ɗayanta nawa take, duka fa mugawa ne a tafi. Yau mu ne, gobe ba mu ne ba. Zaman aure zaki fa, ba ƙyale ba." Sosai ran Hajara ya ɓaci, ta ce, "Yaya, kai fa namiji ne, baka san komai akan wannan abin da kake so na yi ba. A gaskiya ne fa in dai ba zan yi kayan ɗaki ba, to sai dai na fasa auren, kamar masa da sadakin sa kawai." To masu sauraro, bara mu dakata na cikin karanta muku wannan littafi. Muna fatan a danna mana subscribing ga wanda ba su danna ba. Kana kuma a taɓa liking, a taɓa ƙararrawar sanarwa. Na Valency Love ta ku ce har kullum nake cewa bisala.